Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nike kwararo bayani. Kuna iya bina wato a shafina na Instagram @HafsatZaki. To madalla, wannan shiri dai na 'yan uwana mata ne, da fatan kun shirya. Bayan na yi wato jawabi daban-daban akan ƙarin nono na wato hulba, yadda zaka kula da nonuwanka su tashi su tsatsaya. Wasu suka ce min, "Hafsa Zaki, ba wai nonuwa na ba ne suka yankwane, kawai so nake nonuwa su ƙara girma." Akwai kuma waɗanda suka turo wato tambayoyi daban-daban akan ɓangaren ƙari na wato duwawu. To madalla, da fatan kuna nan tare da ni domin yanzu zan ba ku amsa. Kamar yadda na gaya muku, akwai abubuwa daban-daban wanda zaka ƙara wa kanka nono da shi ko kuma duwawu da shi ba tare da ka sha wani abun da zai maka lahani ba. Da fatan kun shirya, idan kun shirya ni ma na shirya. To wayannan abubuwa su ne abubuwan da zan lissafa muku yanzu, da fatan za ku ɗauki takarda da biro saboda mantuwa. Na farko dai akwai jan masara, akwai jaddawa, akwai wato alkama, sannan akwai gyaɗa, akwai farar shinkafa, sannan kuma akwai wato plantain. Plantain ɗin da ake so ana son busasshe ne. To na farko dai idan kika samu jan masaranki, jan dawa kika haɗa, kika samu alkama, kika samu farar shinkafa, zaki wato haɗa su ki jiƙa. Wayannan abubuwan sai kin wanke su, sannan idan har zaki amfani da su kada ki jiƙa da yawa. Ko da kin siyo kwano ɗaya, kaman kwano ɗaya ne haka, kowanne kwano kwano, to ki tabbatar da cewa kin cire kaman gwangwani ɗaya haka ko gwangwani bibbiyu kin yi amfani da shi. Idan har zaki iya markaɗe shi duka, to ki tabbatar da cewa kaman kina da fridge inda zaki zuba saboda zai lalace. Yawwa, wannan shine na farko. Idan kika tashi jiƙawa, zaki jiƙa jan masara, jan dawa, zaki sa farin shinkafa wato shinkafan tuwo kenan, zaki sa alkama, sai ki haɗa su kaman da yamma wuraren misalin magariba haka, sai ki haɗa su a cikin ruwa, ki wanke su, sai ki bar su a cikin ruwa, za su kwana. Idan suka kwana, da safe idan kika tashi zaki ɗauko wannan busasshen plantain ɗin da gyaɗa sai ki zuba a ciki. Busasshen plantain ɗin zaki kakkarya shi ya zama ƙanana saboda yayi daɗin markaɗe. Da gyaɗa sai ki zuba a ciki. Idan kika zuba a ciki sai ki bayar a kai miki markaɗe. Idan aka markaɗo zaki zo ne ki ringa dama shi kina sha kaman kunun tsamiya, kaman kunun gyaɗa. Haka zaki ji. Idan kika dama shi kina sha, idan yana da wato daga farkon shi fresh ɗin shi kenan aka kawo shi, zaki ringa jin ƙanshin wannan gyaɗan. To abin da yasa kenan ake so ka ringa wato ki dama na yau da na gobe, jibi ma a sake kai markaɗe, saboda kina idan kana shan abin dole kana son ƙanshin shi ne zai taimaka maka wurin sha. Kuma wannan kunu ne ba kunu ne da ya kamata a sha shi a gurguje a gurguje, a'a, zaki sha shi da natsuwa ne. Wannan kunun kuma aikin da yake a jikin mutum shine yana ƙarin nono, yana ƙarin ɗuwawu. Zaki sha shi zaki ga bambanci, amma idan kin dage da shan shi. Domin wani lokaci ku kuna son meye ake cewa magic kuke so. Kana son ka sha abu yau kawai ka tashi gobe ka ga aiki, ba haka yake ba. Da abin da ka yi sha shi yau, gobe ka tashi ka yi aiki ka ga ya maka aiki, to yana da illa idan ba maganin ciwo ba ne. Saboda haka waɗannan abubuwa ne na gargajiya, kamar kun san su, abinci ne wanda ake ci kuma wanda idan ka haɗa su za su taimaka wajen gyara maka jiki, ba ƙarin nono da duwawu kaɗai ba. Idan har kina shan wannan kika sha na wata 2, wata 3, za ki ga canji. Mutane ma za su ringa gaya miki, "Kai, alhamdulillahi, tabarakallah, masha Allah." Wannan abin da nake kwarara muku bayani akai ba wai wani ne ya bani labari ba, sai da na tabbatar da cewa yana aiki kamun nan nima na zo nan wuri ina kwarara muku bayani, saboda ni bana son karanta iska. Gaskiya da ita nake amfani. Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya in sha kwana. Allah samu dace.